Wannan taro da aka yi taro ne abin da ya shafi mutanen Rigasa. Mutanenmu suna fama da rashin lafiya, mata ƙarfe 1 dare suke yawo kwararo-kwararo suna neman ruwan da za su sha.
Da muke so su yi mana, su ba mu wuta, idan ba su ba mu wuta ba, ba za mu biya ba.
Mun zo ne mu nuna cewa a ba mu wuta mu ringa biyan kuɗi. Idan ba za a ba mu wuta ba, za mu je da biyan kuɗi ga baki ɗaya. Kuma duk wani zo neman kuɗi, kowa ya shi, za mu sa yara su yi mishi abin da ya dace da shi.
Sa al'umman da ke zaune a Rigasa a garin Kaduna, mazansu da matansu da kuma shugabanninsu, suka fito zanga-zanga na lumana akan bayyana cewa fa suna cikin hali na ban tausayi na kuma tashin hankali na rashin wutar lantarki a wannan yankin nasu, kuma gashi suna biyan kuɗin wuta amma fa ba sa samun wannan wutan. Mun ji ta bakin wasu daga ciki, mata da kuma maza, har da shugabanni daga cikinsu, sun bayyana dalilansu na fitowa nan zanga-zangan da suka yi da kuma kira da gwamnatin jihar Kaduna da kuma hukumomin wutar lantarki na jihar Kaduna. Ga ta bakinsu.
Wannan taro da aka yi taro ne abin da ya shafi mutanen Rigasa akan matsalan wuta da muke ciki. Ƙungiyar RAF da sauran jama'an gari, wannan abu na mana ciwo. To kuma bayanin da zan yi shine irin zaman da muka yi da ma'aikatan NEPA a ofishin mai girma ɗan Galadiman Zazzau, hakimin gundumar Rigasa, wanda hakimi ƙungiyar RAF sun yi rubuce-rubuce akan matsalan wutar Rigasa wata 2 da 3 da ya wuce. Wa'innan ma'aikatan wuta, mai girma ɗan Galadima ya kira su ofis, ya naɗa kwamiti. A kwamitin nan aka ce shi area manager na wuta mai kula da shiyar Rigasa shi ne zai jagoranci wannan kwamiti. Wata 3 ba a bai kira mitin ba. Malam Hassan, president na RAF, shi ne sakataren wannan kwamiti. Sun ta neman shi akan cewa ya za a yi an naɗa kwamiti ba a zauna ba, amma shi area manager maganganun banza suka biyo baya. Wannan dalili ya sa maimakon a samu gyara akan maganan wutar Rigasa, sai kuma abin ƙara lalacewa yake yi. Mutanenmu suna fama da rashin lafiya, mata ƙarfe 1 dare suke yawo kwararo-kwararo suna neman ruwan da za su sha. Kuma mu mun yi bincike, mun tabbatar da cewa a ƙasa da wata ɗaya, last month da ya wuce, abinda aka generating a Rigasa na wuta miliyan 38,500.
Abin da muke so su yi mana, su ba mu wuta, idan ba su ba mu wuta ba, ba za mu biya ba. In fact, wannan awa 1,294 da suka samu a duhu, ba mu samu wuta ya kai na awa 400 ba, kuma sun hanshi kuɗi a wannan mutanenmu. Saboda haka abin da muke cewa, idan za su ba mu wuta za mu biya, idan ba za su ba mu wuta ba, mashigar wuta tana can inda suka kawo wutar, su yanke. Daman sun gaya mana a group ɗin da muke ciki nasu na masu rarraba wutar lantarki cewa haja ce suka kasa, idan mun ga za mu iya mu siya, in ba za mu iya ba to muna gaya musu hajar ba ta yi mana ba, su zo su cire abinsu. Wannan shine matsayinmu a gundumar Rigasa. Kada wani waya biyo mana kwararo da lada da sunan wai zai yanke mana waya, ba shi ya saya mana waya ba. Kada kowa ya zo ya tamfar mana da abubuwan da duka ba su suka saya mana ba. Transformer in ta lalace, ba mu muke gyaran abinmu. Saboda haka kada kowa ya zo ya taba mana kayan da ba shi ya saya mana ba. Wannan shine matsayinmu a gundumar Rigasa.
Yau mun taru a gundumar Rigasa ne kwanmu da kwarkwatanmu domin abin da NEPA ko Kaduna Electrical ko KAEDCO suke mana shine muka fito domin mu nuna cewa mu 'yan Rigasa mana da 'yanci, kuma mun zo mu neman 'yancin mu. Dukkan mu da ka gani anan an zo da bil ya fi 1000, ana biyan kuɗin wuta duk wata, sannan kuma ba sa ba mu wuta. To muka zo mu nuna cewa mu ba mu yadda ba, sannan kuma muna da 'yanci a matsayin mu na 'yan Najeriya, 'yan jihar Kaduna, 'yan karamar hukumar Igabi, 'yan Rigasa. Mun zo ne mu nuna cewa a ba mu wuta mu ringa biyan kuɗi. Idan ba za a ba mu wuta ba, za mu je da biyan kuɗi ga baki ɗaya. Kuma duk wani zo neman kuɗi, kowa ya shi, za mu sa yara su yi mishi abin da ya dace da shi.
Mu ƙungiya ne na teloli, kuma muna da teloli akalla a garin Rigasa mun kai sama da 10,000. Saboda menene? Ba a ba mu wuta, wuta no light no peace, tsakani da Allah ya taɓa sana'a mu tsakani da Allah. Saboda menene? Yanzu muna siyan mai, man 5,000 ba zai kai ka awa 5 ba ka yi aiki yanzu. Bisa yanzu kana siyan mai naira 5,000 a kullum, a wata dubu nawa za ka kashe kenan? Kuma abun takaici za ga sai wani dabara da suke, sai an zo gab da za a sa kuɗin wuta za a kawo wuta. Da sun fara bada wutan kwana 2, awa 1, awa 2 sai su zuke.
Da sun ansa kuɗi sai su daina kawo wuta kuma. To wannan gaskiya mu ba ma jin daɗin wannan abin da suke, gaskiya tsakani da Allah.
Nan ba ma wanda irin yan NEPA suka rena ma hankali irin mu masu walda, domin daga lokacin da a ce mai walda an gan shi da kaya a waje, to mai NEPA in yazo yanda ka san ya ga barawo haka yake, ba tsallaka, dole ɗauka ba su. Abin da muke buƙata na farko shine ɗayan biyu, ko a ba mu wuta ko kuma ba za mu biya kuɗin wuta ba. Ita ce magana sai a sakan mana wuta kawai mu sana'a da ita, domin ita kaɗai ta rage mana yanzu.
Gaskiyar magana shine in babu wuta babu ruwa, babu yadda za mu yi mu biya kuɗin wuta a Rigasa, saboda mu matan Rigasa da Rigasa in general mu muke ba da gudunmawa 100% kan kowane harka a rayuwa, amma duk wani abin da ya shafi al'umman mu ana barin mu a baya. A gaskiya an zalunce mu a wannan ɓangare.
Mun fito ne mu nuna fushinmu akan rashin wuta da muke samu. Bangaren da muke samun ɗan sauƙin rayuwa shine wajen wutan NEPA. Kasantuwar ba mu da ruwan famfo, ruwa ne na borehole, a kowane lokaci da shi muke samu muke rayuwa. So yanzu babu. Za ka ga mace ta fito wuta kwata-kwata ta awa 1 suke ba mu. Kuma in sun bayan na awa ɗayan kuma cikin dare ne, ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2. A lokacin muke tashin 'ya'yanmu mu fita mu ebo ruwa. Mu ebo ruwa, wani zubin ana cikin ma'iba za su ɗauke. So gaskiya ba mu san da gwamnati ba sai a wannan wutan NEPAn, kuma yanzu ma babu wutan.
To sai dai fa mun samu mun zanta, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba don nan zuwa ofis ɗin hukumar wutar lantarki da ke nan NEPA da ba a garin Kaduna. Mun samu mun zanta da mai magana da yawun hukumar, ya bayyana abin da ya sani da kuma cewa fa wannan matsalolin rashin wutan ba wai jihar Kaduna ba ne kaɗai, amma suna iyakacin ƙoƙarinsu.
Sunana Abdulaziz Abdullahi, ni ne babban jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin Kano Electric. Matsaloli biyu su ne dalili yasa aka samu ƙarancin wuta a Rigasa, ba ma Rigasa kaɗai ba, a wurare da yawa a nan Kaduna. Na farko akwai matsalan rashin ƙarancin generation da ake na shan. Kana bibiyan labarai zaka ji labarin cewa wannan ba matsala ne da ya shafi Kaduna kaɗai ba, gaba ɗaya ƙasan gaba ɗaya ana fama da wannan matsalan low generation. Shi yasa megawatt da ake ba mu da za mu raba mutane ya karanta sosai, bayan da yana da wahala mu gamsar da duka ma'aikatan abokan mu, kowa ya samu yadda yake so. So ɗan kaɗan da muke samu a halin da muka samu kanmu shine ake gutsura wa mutane. Sannan na biyu kuma, mutanen Rigasa akwai babban transformer nan akan hanyar Abuja Road wanda ya lalace, wanda ake gyara a kai. In Allah da yau za a gama gyaran. Na samu labarin cewa an je an nemi kayan aikin da za a yi wannan gyaran kuma an samu. In Allah da za a yi gyaran, in Allah da za su gama gyaran yau kuma za a wuta zai dawo. Amma ba lallai ba ne cewa don wutan ya dawo kuma ya ishi mutane, saboda wancan matsalar da na gaya maka na low generation din. Idan ba an samu generation din ya improving sosai ba, to za a yi ta fama da wannan matsalan, mutane ba za su samu wadataccen wuta din ba. To shi ne da issue din.
To alasa dai za a samu fahimtar juna don hukumomin wutar lantarki su dinga bawa al'umma wuta don a samu yin bacci da kyau. Abubakar Halidu Mafa.